La kullun na zo kan ayan nan sai gabana ya faɗi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna. Allah da ya ce maka ko me kai zai gafarta maka, amma ya ce maka banda sako guda ɗaya, kakka zo min kana shirka, ba zan yafe maka. To kaga ashe kenan da zaka ce bari in ware shekaru 4 in yi digiri, in yi masters, in yi PhD akan me shirka don na guje ta, me tauhidi don na yi shi, baka yi asarar lokacin ka. Bal ma shine lokacin da ka fi amfana da shi a rayuwarka. Saboda Allah ya gaya maka shi mai rahama ne, mai jin kai ne, mai afuwa ne, mai gafara ne, amma ka kai masa shirka. Kuma shirkan nan, dan mu ma mu ji ciwon shirka ba ta da kyau, sai ya zama duk ɗan adam mai hankali baya son shirka. Baya son shirka. Shirka kowace iri kuwa mutum baya so. Ba ka son shirka a cikin kuɗinka, ko a cikin wayarka, ko a cikin matarka, ko a cikin bankinka, ko a cikin akawun ɗinka, ko a jihunka ka ji wani hannu ba ko zai shiga, za ka riƙe kankan. Sai me ke faruwa ne? Ya kake sa min hannu a aljihu? Saboda wannan hannun bai saba shiga ba. Balle matarka da ka auro, ka je ka tarar da wani a bakin gado ana masa bibita, ana bashi abincinka. Kuma dan a zauna lafiya, dan a zauna lafiya, za ku ga duk what, duk ɓangare kansila ɗaya ne, kowace local government chairman ɗaya ne, kowace jiha gwamna ɗaya ne, kowace ƙasa shugaban ƙasa ɗaya ne. Don kana son ka gane shirka da illata, kawai ka tara wasu jama'a ka sanar cewa mun na ƙwace ƙasar nan. Kaga abin da zai faru. Na'am? Ruwan wuta za a ce maka ta sama, ba ma ka san dalili ba. Saboda za ka taɓa mulki, mulki mutuwa ake, ka taɓa mutum mulki wallahi sai inda ƙarfinsa ya ƙare. To, balle kuma ka zama mai gida a gidan wani. Ko kawai ka je ka tarar da wani kawai ya sa bukul ya buɗe maka shago kawai ya zauna. Abin nan fastoba suna zuwa yana karɓar kuɗi yana sa a jihunsa. Ce, ai me ke faruwa? Ce, a shirka ne maka a cikin kantinka. So ba ma son shirka a cikin harkokinmu. To kaga ashe Allah ta'ala adalci ya mana da ya ce kami masa shirka. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ana kakkawa Allah gaurayi a ibada. Gaurayi a cikin bautar Allah zalunci ne mai girma. Sadaka komai kakkai wasa da maganar tauhidi, ba abin wasa ba ne. Saboda shine arzikinka. Kuma kai kaɗai zaka shiga kabari, kai kaɗai za a wa tambaya, kaɗai zaka ba da amsa. Ko mala ya ba mu amsar nan uku, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, shine tauhidin. Kalman nan uku shine tauhidi. Ka kadaita Allah da bauta, ka kadaita musulunci a matsayin shine addinin ka ba gaurayi, ka kadaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya ba gaurayi. Duk wata ɗariƙa da wata ƙungiyar da ba za ta haɗa ka da annabi ba, ka fita. Ka fita ka ce ba ka yi ba, abin da ya dame ka. Duk wanda ba zai haɗa ka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ka rabu da shi, ba abin da zai faru kuma. Saboda ƙarshe in dai ba kai ka wajen annabi ba an cuce ka, ko ina ko ta ina ka biyo kaga ina za a kaga ba wurin annabi za a ba, ka ce to ni na fasa. Shine ma'auni kawai. To malam ya ce arafta, in ka san wannan cewa idan shirka ta shiga cikin ibada tana ɓata ta, tana ɓata aiki, kuma wanda ya mutu yana shirka ya zama dawwamamme a wuta, arabta anna ahamma ma alayka huwa ma'rifatu zalika. Tanan zaka gane ashe mafi muhimmanci ka gane tauhidi, ka gane shirka. Ka gane tauhidi a matsayin mafi girman alheri, ka gane shirka a matsayin mafi girman sharri. Zaka san mafi girman alheri don ka aikata, ka gane mafi girman sharri don ka guje shi. Kaga zama arabta sharra, arabtu sharra la li sharri walakin li tawqihi, wa man lam ya'rif al-khaira min ash-sharri yaqa fihi.
Idan baka gane sharri ba, sai ka fada cikin sa. In baka gane alheri ba, sai ka kasa yin sa. La'alla Allah an yukhallisaka min hazihi shabakati. Yace mai yiwa in kai wannan, Allah ta'ala ya ga da gaske kake, ka dage da neman ilimin tauhidi da nisantar shirka, sai Allah ya kuɓutar da kai daga wannan raga kamu da shiɗan ya sa maka. Wa hiya shirku billah, shine hada Allah da abokin tarayya, raga ce da ake kama mutane da ita, shabaka. Qala ta'ala fihi, suratul nisa aya ta 48, ita ce aya ta biyu ko da malai kafa hujja da ita. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Inna Allaha, kaga aka sa inna. Inna a larabci ana kiranta harfu taukidin wa nasbin mushabbahun bil fi'li yansabu al isma wa yarfa'u al khabara. Aiki biyar take yi inna. Inna sai a ce harfu taukid, sannan wa nasbin, sannan yansabu al isma wa yarfa'u al khabar. Yana shiga cikin mubtada da khabar ne. In ka tashi fassara inda sai ka ce lalle, tabbas, dahir, haƙiƙa. Waɗannan kalmomin me suke nuna? Suna nuna abin ƙarfafawa ne. To sai aka kawo sunan Allah ƙarara, inna Allah. Sai aka kawo la, me la? Korewa. Abin da ya zo a gabanta, yasa ake kiranta harfu nafiyin. Harfu nafiyin. Abin da ya zo a gaba, to wannan la ɗin ta kore shi. In ka ce la ya dakhulu, in ka ce ya dakhulu yana shiga, in ka ce la ya dakhulu to baya shiga kenan. In ka ce yashkuru yana godiya, in ka ce la yashkuru to baya godiya kenan. In ka ce ya alamu ya sani, in ka ce la ya alamu to bai sani ba. In ka ce ya ƙumu yana tashi, in ka ce la ya ƙumu baya tashi. Sai inna Allah la yaghfiru. Me ma'anansa kenan? Inna Allah la yaghfiru. Allah baya yin gafara, baya yafiya, baya afuwa, baya gafara. Gawa an yi shiraka bihi. Sai kashi da sigan masdar, an masdariya. Ai al ishraka bihi. Allah baya yafewa ai masa shirka. To dan sai ya nuna maka illa gafa, sai ya ce wa ya gafiru ma duna zalika. Kaga can ba a sa la ba. Bai ce wala ya gafiru ma duna, sai ya ce wa ya gafiru ma duna. Ashe akwai zunubin da bai kai shirka ba. Sai Allah ya kira shi duna. Me ma'anan duna? Koma baya ko ƙasa da shirka. Ita shirka tana can koli koli, to sai ya ce duna zalika, abin da bai kai shirka ba Allah yana iya yafe maka. Amma shirka kakka mutu kana yi. Shi yasa idan mushriki ya ga wuta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ga wuta kuma an rubuta khalidina fiha abada, sai ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Unzur kaifa kazabu ala Allah. In ya ga wutar sai ce wallahi Allah ban yi shirka ba. Ya ga abin da za a wa mushriki sai ce Allah wallahi ban yi shirka ba. Kuma a nan duniya ka ce kai ya shirka, ya ma ɗauke ka abokin gaba. To in ya ga wuta ya ga zaman dindindin a ciki, Allah wallahi ban yi shirka ba. Allah ce jibiyar da suke yi wa kansu. Shi yasa annabawa suka yi bayani, suka yi ta bayanin illa shirka, illa shirka, illa shirka, illa shirka. Ko wani bincike da na taɓa yi shekara 20 akan ayoyin Alƙur'ani da suka zo magana wajen aya 150 da wani abu, wanda ta yi magana akan shirka. Layi ka duba kai nazarin ayoyin, ko da mu'jamul faris al-alfazil qur'ani ka duba, kai ka ga siyaki duk inda shirka ta zo ka ja layi in kana tilawa, ko ta zo da sigan fi'ili ashraka ko yushriku ko ashrik ko mushrik ko mushrikuna ko shirk masdar kenan. In ka ce shirk masdar, to ina shirk ya zo alqur'ani? Shirk masdar ɗin, ko shirkan ko shirk. Inna shirka, Allahu akbar, Inna shirka, kaga nan masdar ne, inna shirka la zulmun azim. Sai na zo da sigan fi'ili, fi'ili amr. Ayushrikuna, kaga fi'ili mudari, ayushrikuna. Ashraka, ina ashraka ya zo? La in asharakta. Wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum mushrikun. Ashraka yushriku, mushrik. Ka Allah, daga jin wannan shi ne shirka, tarayya, haɗawa, gamanyawa, cuɗanyawa, goyawa. Ka je zan yi sallah a masallaci, amma buƙata ta tayi zan je kabarin wani in gaya masa. Kaga akwai hatsari. Me yasa baka gaya Allah a masallacin ba? Ka rasa ɗa, ko kana son ɗa, ko kana son mata, ko kana son arziki, ko kana tsoro, kai firgitacce ne, wani ya zo ya firgita ka da daddare. Bayan ka san addu'ar da za ka kare kanka da ita, ka shigo da Allah cikin lamarin, tunda Allah ya fi ƙarfin kowa. To wani zai firgita kai ce wallahi sai in ƙwace arzikinka, sai in sa ma ciwo, sai in kai kanka taɓa ni, ba ni da kyau. Aka ga mutum yana ta rawa, yana ta rawa ɗari, mutum ne fa. Kai masu tsafi ma Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi izni. Allah ya ce in kaga wannan abin ya same ka, al-iznu kauni aka samu. Ni ne na bari abin ya same ka don in jaraba ka, amma ba wanda ya isa ya tsallake wani abin da na tsara. Allah ka shiryar da mu. Shine ya ce wa yaghfiru.